Alaikum jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Barkamu da sake saduwa, barkamu da warhaka. Muna godiya da yadda aka kasancewa da wannan tasha tamu mai ɗimbin alfanu da albarka. A yau za mu tattauna wasu al'amura ne da suka shafi ma'aurata da zamantakewarsu da kuma harka ta soyayya a gidan aure. Wata matsala ce da take bujirowa a wannan lokaci ta mamaye da yawa daga gidajen ma'aurata. In na faɗa muku za ku ce haka ne. Da yawa yanzu in ka shiga gidan ma'aurata za ka tarar cewa akwai wani abu da ya raba kan iyalin. Raba kai ba wanda kake tunani ba, a'a, ya rage kusan kashi 50 daga cikin 100 na ɗanɗanon irin zamantakewa da hira tsakanin mata da miji ko kuma iyali baki ɗaya. Wannan kuwa ita ce wayar sadarwa ko kuma harkar social media. Ku biyo mu domin jin cikakken yadda wannan faɗakarwa za ta kasance. Muna godiya. Madalla, barkamu da dawowa. Idan wannan lokaci ka fara kallon wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna like idan bidiyon ya gamsar da kai, kana kuma iya yin sharing domin 'yan uwa su amfana. Muna godiya. A matsalar da take faruwa ga wasu daga cikin ma'aurata a wannan lokaci tare da iyalinsu, babban matsala ce. Matsalar kuwa ita ce abin da ya shafi wayar sadarwa, wato wayar hannu, musamman babbar waya irin ta Android, iPhone da makamantansu. Wato babban abin da ke faruwa a yanzu, zaka ga a da kamar yadda muka sani, a gida zaka samu mata da miji idan ya dawo daga aiki ko kasuwa suna zaune suna hira tare da tattaunawa akan wasu al'amura da suka shafi zamantakewarsu ta auratayya ko wasu al'amura na iyali. Amma a yanzu abin ya canza. Da yawa daga cikin iyali an riga an shiga tsakaninsu, ma'ana wayar sadarwa ko harkar social media ta shiga tsakanin ma'aurata har ma da sauran iyalin gida. Za ka yi mamaki idan ka je da yawa daga cikin gidaje na iyali, idan ka shiga za ka je ka tarar kowa ya koma gefe, ba ruwan wani da wani, kowa ya samu abokiyar hira, wato waya. Mata na gefe daban, miji na gefe daban, yara na gefe daban, ba wanda ke so wani masa magana sai dole. Me yasa haka? Ya kamata mu duba wannan lamari kada ya kai mu wata gaba da abin zai kasa magantuwa. Mata da miji suna soyayya, ana zamantakewa ta aure, a kwana a tashi a ce yau an waye gari ba wannan hira, ko in ma akwai ta, ta ɗan lokaci ce. Da zarar kowa ya ɗau wayarsa sai kaga kowa ya koma gefe. Ita tana yin harkarta akan waya, shi ma yana yin harkarsa, kowa baya da damu da wani ba. Wannan bai dace ba. Muna ganin cewa shi harkar yin abin da ya shafi al'amura na social media ba laifi ba ne, amma ya kamata a bashi lokaci. Ita ma harkar zamantakewa ta aure ko hirar masoya ko ma'aurata, shi ma a bashi nashi lokacin da sauran ayyukan gida. Domin in abin aka bashi ya tafi a haka, ba mu san inda zai tsaya ba. Ya kamata ma'aurata mu duba wannan lamari, mu sani cewa abin da muke yi muna da 'ya'ya wanda su ma za su yi kwaikwayon hakan, kuma idan suka kwaikwayi hakan ba zai zame musu alheri a rayuwarsu su ma tasu ta zamantakewa auren ba. Muna godiya. Idan ba kai mana subscribe ba, ka daure kai subscribe domin kawo muku wasu bidiyoyin masu alfanu da ilmantarwa. Muna godiya a wannan tasha ta Hula da Kallabi. A huta lafiya.